Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da batun ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane babban burinsu shine a fara amfani da sababbin kuɗin AES, wanda a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso za su amfana da waɗannan kuɗaɗe. Babu shakka duk wanda ya kasance yana bibiyar waɗannan labarai a halin yanzu ya san cewa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, muddin duk wani ci gaba da ya zo a yanzu haka, suna ƙoƙarin ganin cewa sun kawo wa talakawa shi. Haka zalika kuma duk wani ci gaba da ya zo, ana zama a bincike a ga me zai haifar nan gaba. Idan za a samu ci gaba a halin yanzu, haka zalika a nan gaba ma za a samu ci gaba, ba za a yi nadama ba, to tabbas za ka ga an aiwatar da wannan ci gaban, kuma sai ka ga ya amfanar da talakawan ƙasashen. Babu shakka a yanzu haka duk wanda yake bibiyar labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya san cewa kowa a halin yanzu babban burinsa bai wuce shine a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗen ba, ba don komai ba illa mutane su samu sauƙi wajen kasuwanci da kuma abubuwa da dama. A yanzu haka, mai sauraro, ga wasu cikakkun labarai daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ka saurara domin ka ji irin wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darmi Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara aiki ta kwanaki 2 a jihar Tillaberi, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga al'ummar yankin wanda suka fito da fifi domin yin wannan tarbe. Kafin ya isa a jihar Tilaberi, sai da ya tsaya a Karma, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga magabata na bariki da na gargajiya. A nan ne ma mai martaba sarkin Karma ya nuna musu albarkatun noman da suka samu na bana. Daga nan tawagar ta shugaban ƙasa ta tsaya a sansanin Hausa, inda a nan ma ya samu kyakkyawan tarbe daga al'ummar yankin. Sannan ya tafi zuwa akan Jaja na sojawa, inda gwamnan jihar Tilaberi Kanar Maina Bukar tare da sojawa da suka musu rakiya suka isa a can. A jawabin da ya yi a cikin kankin na Jaja, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darmi Abdurrahman Tchiani ya musu jinjina bisa aiki da ƙoƙarin da suke yi, kuma ya ce su ƙara limka kuzari, su ƙara zake damtse don a cimma gurin da aka sa gaba a fannin sha'anin tsaro a jihar ta Tilaberi. Kuma ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa mutanensu a fagen daga. Sannan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ya isa a jihar Tilaberi a Tribune, inda a nan ma al'ummar jihar ta Tilaberi ke jiran shi da fifi. A nan ne ma Ya yi jawabi da Zabarmanci bayan an saurari jawaban gwamnan jihar Tilaberi da kuma na Ade na jihar ta Tilaberi. A wani fannin kuma, a yau ne aka buɗe taron Kirsale ko kuma mu ce sallar lasar gishiri. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya jagoranci sabgar buɗe wannan taro a hukumance tare da ban hannun ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman. Taron zai kwashe kwanaki 2 ana gudanar da shi kuma zai mai da hankali a wajen bayyana al'adun al'ummar yankin. Abdurrahman Sidi da Muhammadu Dodasili a cikin wannan rahoton daga can Ingal.
An soma buɗe zaman taron Kirsale ko kuma taken ƙasa da kuma take na ƙungiyar IOS. Taron da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya ƙarƙashin jagorancin Firaminista, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Wannan taro na al'ummar Abzinawa ne da Wodaabe da kuma Larabawa da ke arewacin Nijar a garin Ingal. Biki ne da ake yi a duk ƙarshen lokacin damana. Ana gudanar da shi ne a duk shekara a cikin makonni 2 na ƙarshen watan Satumba. Wannan bikin yana tattaro makiyaya da dama a ko'ina a cikin ƙasa, da ma wasu ƙasashe maƙwabta waɗanda ke haɗuwa a gidajen yankin Ingal. A al'adance, makiyayan suna barin kudancin ƙasar ne, wani yanki na nomad, domin gujewa rikice-rikice a yankunan karkara da kuma mayar da wuraren kiwo zuwa wuraren gishiri na Ingal. Gujewa wurare na noma na da muhimmanci zuwa ga dabbobi kamar awaki, tumaki, shanu da raƙuma. A bana wannan bikin na Kirsale ko kuma lasar gishiri shine karo na 58 da ake gabatar da shi a cikin wannan ƙasa a hukumance. Bisa kan take na wannan shekara, ƙarfafa haɗin kai tsakanin manoma da makiyaya, duba alfanun da ke akwai wajen ci gaba da samar da zaman lahiya mai ɗorewa tsakanin al'umma. A irin wannan babbar haɗuwa ne gwamnati ke amfani da dama wajen isar da saƙonni zuwa ga mahalarta taro da suke zuwa, musamman ma mazauna ƙauye waɗanda ba su da damar shiga yanar gizo da ma kallon kafafen labarai, da zumuwar neman hanyoyin samar da zaman lahiya tsakanin dukkanin al'umma, musamman ma makiyaya da kuma manoma. Albarkacin wannan haɗuwa akan yi wa dabbobi allura ta rigakafi na cututtuka da kuma yi wa mazauna karkara takardun haihuwa da takarda ta zama ɗan ƙasa, sannan kuma a gabatar da jawabai iri daban-daban da raya al'adu da waƙoƙi da kuma jan hankalin al'umma kan muhimmancin zaman lahiya da wayar musu da kai kan abin da ya zama wajibi zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa. Yayin da kuma akan shirya kasuwa ta baje koli ta albarkatun noma da kiwo. Yayin da kuma mahalarta taron ke tattauna batutuwa daban-daban, musamman ma domin bunƙasa tattalin arziki na wannan ƙasa da raya al'adu da zamantakewa mai kyau da shirya tarurruka masu bayanai kan mahimmancin haɗin kai tsakanin manoma da kuma makiyaya. A yayin da yake jawabin sa gaban al'umma, wakiltaccen al'umma na yankin Ingal, wato Ade na Ingal, ofisa na 'yan sanda Bana Mamudu, ya soma ne da godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya nuna musu wannan rana na ganin cewa an gabatar da wannan shirin cikin tsanaki. Inda ya bayyana cewa garin Ingal gari ne wanda ke da al'umma kusa da 10,000, wanda yana fatan albarkacin wannan babbar haɗuwa manoma da makiyaya za su yi amfani da wannan dama domin sauraron al'umma, musamman a jawabansu na ganin cewa sun ba da haɗin kai domin samar da tsaro da ci gaba mai ɗorewa tsakanin dukkanin al'umma na yankin Abzin, musamman ma na yankin Nomad. Inda ya bayyana cewa wannan gari na Ingal ba shakka ya tarbi mayyan baƙi da suka fito a cikin wannan ƙasa da ma ƙasashe maƙota. Yana fatan zuwa ga Allah maɗaukacin sarki ya sa wannan taron a yi shi lahiya kuma a ƙare shi lahiya. Ko dai shi ma daga nashi waje, ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman, wanda shine ya tsara wannan babbar haɗuwa ta Kirsale ko kuma lasar gishiri. Minista ya soma ne da bayyana ƙoƙarin dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen kammaluwar wannan shirin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun ƙara jinjina wa waɗannan shugabannin ƙasashe, ba don komai ba illa ganin yadda suke namijin ƙoƙari a kodayaushe wajen ganin cewa sun inganta waɗannan ƙasashe a kodayaushe.
Wanda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin soja ya fi mulkin farar hula, domin a yanzu haka ka san cewa gaba ɗaya waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, duka sojoji ne suke mulkarsu. Kuma mutane da yawa su ma sun bayyana cewa tabbas a halin yanzu in dai waɗannan sojoji suka ci gaba da mulkar waɗannan ƙasashe, to nan da wasu 'yan shekaru tabbas za a ƙara samun ci gaba wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi a kodayaushe. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Kuma na san cewa dole za ka iya ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar shawara, ko kuma shugaban ƙasar Mali, ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa muddin aka ƙara samun ci gaba wanda talakawa a yanzu haka za su yi alfahari da shi, kamata ya su fito su jinjina wa shugabannin ƙasashen sakamakon irin wasu al'amura da suke wakana a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso dangane da yadda suke gabatar da al'amuransu na yau da kullum na mulkin ƙasashensu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa muddin aka ci gaba da tafiya a haka, to za a samu gagarumin ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya? To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.